Gaba da shiri da Jamhuriyar Musulunci take yi na ƙoƙarin ƙara ƙarfafa tsaro da kuma ƙarfafa bakin bododinta, musamman wanda suka shafi bakin ruwan Hormuz. Jamhuriyar Musulunci ta jibge dakaru na sojoji har ƙwaya 10,000. Ƙwaya 10,000 ta jibge su da makamansu da kayan yaƙin su. Kuma wannan dakarun ta jibge 10,000 fa, kar ku tunanin sojoji ne haka, sojoji ne snipers, wato masu manya-manyan bindigun nan wanda suke iya seta abu daga nisa su harbe shi, ko da yana kan ruwa ko kuma yana cikin jirgin sama ne, wanda ta girge su a wannan ɓangare da jamhuriya da ƙasar America ake jin kishin kishin cewa za ta turo bataliyoyin sojoji ta sama da ta ƙasa wajen karɓan ruwan Hormuz da kuma garuruwan da suke bakin ruwan Hormuz kenan, inda aka hango wa'annan sojojin sun fito sun gama shirin su tsaf, suna jiran ko ta kwana. Amma kuma abin da zai baku labari shine ba wai yawan sojojin ba ko kuma ganin sojojin ba, irin makaman da aka gani a hannunsu da kuma irin motocin da aka gansu aka gani a wannan fitowar da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta fitar da su. Wato idan ka ga makaman za ka raina su, idan ka ga motocin ma ba za ka ɗauke su wasu sojoji ne wanda idan maki ya gani ma zai iya cewa to ina kayan aiki. Kalli bindigoginsu, kalli motocinsu ma, ba wasu motoci ne na ku zo ku gani ba yadda za ka ga sauran ƙasashe masu ƙarfi motar ma kaɗai abin tsoro ce. Kai, kayan da yake jikin soja ma shi kaɗai abin tsoro ne. Kana ganin soja ɗaya ne amma sai ka mai kallon kaman wani zaki, kaman wani giwa. Amma Jamhuriyar Musulunci wani siyasa da ta yi musu duk sai ta ce wannan ai ba shine yaƙi ba, kuma wannan ba shine zuciyar ba, kuma nuna kayan yaƙi da nuna ƙwararrun bindigu shi ma ba shine kayan faɗa ba. Faɗa yana cikin zuciya. Sai ta basu, bayan ta basu bindigun ma ba wasu bindigu ba na ku zo ku gani, barantana motocin. Amma fa duk maki ba zai gane su su waye su ba sai idan ya zo an gwabza, sannan zai tabbatar da cewa shirin shi shirin banza ne, wato motocinsa motocin banza ne, wato kakinsa da bindigunsa duk na banza ne, kamar yadda American ta tabbatar da karawa da ta da Jamhuriyar Musulunci. Gashi dai ana musu kallon ba ƙwararru ba ne, amma idan suka gwara sai ka gane cewa kai kai ne ba ƙwararre ba. Kana musu kallon cewa ka duba motocinsu, ka duba, sai ka shigo za a kama ka a mutsike ka. To abin da ake magana yanzu akan musamman irin shigarsu da irin makamansu da kuma irin bindigoginsu. Amma duk da haka suna nan suna taku, suna nan suna jira a riƙe su. Idan an riƙe su sannan za a gane su waye su. 10,000 a yau ta ware su, kuma bayan ta ware su ta ciccilla su a saman dutsuna da ko ina. Sannan ba sojoji ne wai na yaƙi, a'a, snipers ne, sojoji ne wanda suke amfani da ƙwarewa da kuma seti da ɗauki ɗaɗɗaya a inda maki ma baka yi zaton cewa ana kallon ka ba, sai dai kawai kaga kayi sama ka dawo ƙasa. Sannan kuma da masu amfani da manya-manyan bama-bamai, su ma rokoki, su ma suna nan duk an ajiye su a position nasu na ƙoƙarin cewa ƙasar America fa za ta yi wani duka ɗauka na bataliyoyin sojoji, na jirage masu yawa, na kutsawa ko a mutu ko a yi rai, inda suka ce mu daman muna nan, mu dai ba za mu. Jama'a, kun san me yake ban mamaki? Musamman maganganun da Abbas Araghchi magana akan shugaban ƙasar Venezuela. Ku dai duba ku ga irin halin da suke ciki ba. Ku duba ku ga irin halin da suke ciki, hali ne wanda duk duniya tana kallo, ba wanda isa ya taimaka musu, kuma babu wanda isa ya shiga musu. Saboda me? Saboda irin tsoron da ake wa ƙasar America da kuma yadda ake ganin ta tafi kowace ƙasa ƙarfi. Amma yau Abbas Araghchi ne yake magana cewa ya kamata fa duniya ta yoyo abin da aka yi wa shugaban ƙasar Venezuela. Ba zai taɓa yiwuwa a je a ɗauki ƙasa, a je cikin ƙasa a ɗauki shugaban ƙasa ba, a je a dinga azabtar da shi, kuma duniya ta ja baki ta yi shiru, kuma da 'yan ƙasa su yi shiru. Ya ce wannan zaluncin ba za su taɓa sa ido ba, za su taɓa bari ba, kuma ba su taɓa yin shiru akan wannan zaluncin da aka yi wa Burkina Faso a Venezuela ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya ce dole ne ƙasar Amerika ta sake shi, kuma dole ne ta biya diyyar irin cin mutunci da azabtar da shi da aka yi. Ya ce ko duniya ta yi shiru, to fa su ba su yi shiru ba, sai sun yi magana. Dan Allah ka duba fa irin fa abin da aka yi wa Venezuela fa shine ƙasar Amerika take so ta shirya musu. Ta gaba zai yi ba, shine ta shahandantar da Sayed. Ta zo kuma take so ta hargitsa kasan ta dai irin dai abin da ta yi a Burkina Faso, a Venezuela, amma abin ya gagara. Amma duk da haka mutanen nan su yanzu ba kansu suke kallo ba. Shi wani mutanen sun gama raina ƙasar Amerika, rainin ma ya wuce raini, rainin ma ya wuce raini, sun gama raina ta gabaki ɗaya. Mene raini? Ku ne ake ƙoƙarin bankara ku, a tankara ku, a juya ku, kuna yaƙa ana yaƙar ku, amma kuna kallon wanda aka je har cikin gida, a cikin ƙasarsa, bayan a cikin ƙasarsa, a cikin gidansa, bayan a cikin gidansa, a gidan fadar shugaban ƙasa aka ɗauke shi. Amma ku kun zo kun nuna duniya wancan sotom ne, sharri ne. Kai idan ka isa kai mana abin da kai din ya gagara. Kuma asali ma kuna cewa ba za ku zuba ido kuna kallo duniya ta yi shiru ba, kuma mu ma mu shiru ba, dole sai mun bi mai haƙƙinsa. Dan girman Allah, in ba Jamhuriyar Musulunci ba, wa ya isa wannan abin?
Idan ba Iran ba, wa isa wannan abin? Waɗanda suke gwabzawa da su, wanda magana nake muku a yanzu haka cikin daren ana gwabzawa da ita da ƙasar American din, amma duk da haka ba sa kallon kansu din, suna kallon wancan, kuma wai suna nuna ƙasar American cewa fa ba ku isa mu ku yi mana irinsa ba, kuma asali ma sai mun sa baki mun taimake su wajen kwatarsa. Allah ya sa mu dace. Duniya nan dai ba ta zauna lafiya ba. Dole ne ƙasar American abin da ta binne fa sai an tone mata duk abin ta san ta binne na cuta da zalunci da bankada da murdiya da azabtarwa. Wallahi al'azim, kafin ayi kasa a mata warwar, wallahi sai an warware shi kuma an mata irinsa. Allah ya sa muna da rai, muna da sauran numfashi, muga irin wannan abubuwa. Jama'a, cikin yan kwanakin nan akwai bidiyoyin da suke yawo na shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, akan maganganu da ya yi musamman akan addini da kuma malaman addini da kuma dokoki da ya canja wa ƙasarsa da kuma 'yan ƙasarsa akan masu fita, wato masu fita neman ilimi na addini, musamman ɓangaren shari'ar musulunci kenan. Na san mutane da yawa za su ta cewa, wasu ma suna cewa ya soke karatun Alkur'ani ko kuma karatun addini. Ba sokewa yi ba, neman taimakawa ƙasarsa yi da kuma yadda zai inganta tsaron ƙasarsa, saboda irin yadda ƙasashenmu na Afirka suke neman tarwatsewa dalilin aƙida ta jahilci da kuma kafirci da kuma kashe 'yan uwantaka da kuma kashe ƙasa. Ibrahim Traore ya fito ya yi bayanin cewa akwai 'yan ƙasar waje, akwai 'yan ƙasarsa sama da mutum 1,000 waɗanda suna ina, suna ƙasashen Larabawa, suna karatun shari'a da shari'a, suna karatun ma wato karatun addini da kuma shari'a ta musulunci kenan. Wanda ya ba da lokaci ya ce mi, ya ce su yi ƙoƙari su dawo gida maimakon karatun nan da kuma mai da zafafa aƙida da ake yi da kuma mai da karatun addini da ake na kafarta kowa da kowa. In ji wa? In ji Ibrahim Traore. Ya ce ya kamata su canja ɓangarori su koma kan fasaha da kuma ƙere-ƙere, wanda shine zai taimaki 'yan ƙasa kuma ya taimaki ƙasarsa gabaki ɗaya. Ya ce bai hana karatun addini ba, ya ce ka yi karatun addini daidai daidai misali wanda ya kamata, ba wanda zai sa ya jawo kan ƙasarka kamar yadda ƙasar mu take ciki a yanzu da mu da Burkina Faso gabaki ɗaya. Ibrahim Traore bai faɗi, bai tsaya a nan ba, sannan kuma ya ƙara da cewa ya ba da lokaci akan wa'annan sama da mutum 1,000 'yan ƙasar Burkina Faso da suke ƙasashen Larabawa suke karatun addini su yi ƙoƙari su dawo. Ya ce idan ba su dawo ba, suka je suka yi buri suka zauna, to akwai yiwuwar cewa zai lalata musu takardunsu na shaidan zama 'yan Burkina Faso, zai sa a goge. In ya so duk da za su dawo su nemi ƙasar da za su je, ba wannan ƙasar ba. Burkina Faso ya a shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, ya ce ba ƙaramar masifa da matsala muka shiga dalilin wa'annan aƙidodin da kuma wannan addinin mai zafi ba, wanda ya ɗauko kwatankwacin abin da ya faru da wannan malamin da ya kama ɗalibansu, wanda yanzu haka cikin ikon Allah sun karɓi soja, suna nan filin dagi, a filin yaƙi, kuma suna gwabzawa da 'yan ta'adda kuma suna samun nasara. Wanda kuma ya kama misali da irin bala'in da ƙasarsa Burkina Faso, Mali, wato da Burkina Faso da Mali da Niger, haɗa har da ma arewacin Najeriya wanda suke ciki, wanda ya ce babu abin da ya cutar da su da kuma ba kuma abin da ya maida su baya irin wannan zazzafin aƙidan, zazzafar aƙidan da kafirta mutum. Yau gashi nan a kama mutum a yanka wuyan shi a kashe ba komai ba ne, mutum mai la ilaha illallahu, a mayar da ƙasa baya, a mai da 'yan ƙasa a baya. Ba ku da wani tunani a rayuwarku in banda jihadi ko kuma ce yanayin kashe mutane da kuma yanayin cewa wai ku kuna ɗaukaka addinin Allah, sannan ba ku da wani abu na ƙwarewa na ci baya, ba ku da dai wani lissafi a ranku da tunani a ranku illa iyaka irin na kafirtawa da yankawa da kuma kashewa. Inda ya ce ya riga ya soke wannan, ya soke, kuma ya ƙara da cewa 'yan ƙasarsa masu tasowa, malamai na kowane ɓangare, ya ce shi fa ƙasarsa yanzu ba abin da yake so da ita illa iyaka ta dogara wajen kare kanta. Me kare kanta? Shine ƙere-ƙere, shine fasahohin zamani, shine dai abin da zai bunƙasa ƙasarsa. Bai kuma ce a zafafa akan addini ba, asali ma ya ce bai hana addini ba fa, amma yana so ya nuna cewa ƙasarsa tana gaba da komai, 'yan ƙasarsa, a ci gaban ƙasarsa yana gaba da komai. Sannan kuma mene ma'anar ci gaban ƙasarsa? Ya kamata 'yan ƙasarsa, idan aka ce ƙasa ba a bambance musulmi, arne, kiristan, hogan da wanda ma bai da addini guda ɗaya. Ya ce to a haɗu a zauna a kalli Burkina Faso. Wannan aƙidodin da wannan sa abubuwan a rai shi yake sa wannan ya ce zai kashe wannan, wannan ya ce zai kafarta wannan. Ya ce ya rushe wannan, kowa ya tsaya akan addininsa. Magana da wa'azi bai hana ba idan za ka yi, ka yi shi daidai misali yadda dokar ƙasa ta tanada. Idan ko ba haka ba, akwai hukunci mai ƙarfi, wanda ya yi bayani sosai, wanda a yanzu haka makiya suna nan suna juya masa maganarsa, suna cewa Ya rushe karatun Alkur'ani, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ɗauko waye, ana dai ta faɗan abubuwa, wanda kuma shi a rayuwarsa ba wannan ne manufarsa ba. Manufarsa shine kawai ku bunƙasa ƙasa, ku zama maza ƙasa masu son ƙasa, masu kuma kawo ci gaba a ƙasa na ɓangaren da wasu ma idan suka taso za su ɗaura daga inda kuke wajen ci gaban ƙasan ku. Ƙere-ƙere ne, makamai ne, ɓangaren wuta ne, ɓangaren ruwa ne, ɓangaren fasahohin zamani ne, duka ku dage akan wannan, akan a zo a sa ku ku ajiye gemu, ba ku da aiki in banda ku kalli wannan gwamnan ku ce arne ne, kafiri ne, ba ku da aiki in banda jinin wannan ya halatta, ba ku yace wannan ba abin da zai jawo muku illa ci bayan ƙasar ku da kuma taushe gobanku. Saboda haka muna sara Ibrahim Traore, abin da ya faɗa daidai ne, a ci gaba da yi musu addu'a. Alhamdulillah jama'a, wani ba sata da Jamhuriyar Musulunci ta yi mana jiya da daddare a daidai lokacin da muka aka ɗauki hankalin mu a filin ƙwallo, kuma still da jiya Jamhuriyar Musulunci ɗin ta ƙara wani buga game ɗin. Kun san kuma ina ta buga game? Wannan karan sai ta buga game a Jordan. Kun san har yanzu bata bar Jordan ba. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwa cewa tana miƙa saƙon godiya ga al'ummar Jordan a bisa bayanan sirri da suka bata na inda sojojin America aka ɓoye su da kuma inda makaman America suke, wato na ƙarƙashin ƙasa. Inda Jamhuriyar Musulunci ta ce ta gode wa 'yan ƙasar Jordan bisa satar bayanai da suka bata, wanda kuma cikin jiya ana cikin kallon ƙwallo ta ƙara ƙaddamarwa da manya-manyan hare-hare ga sansanonin, wato angoyin da aka je aka kama wa sojojin American, inda ta ƙara kai musu hare-hare, ta ƙara kurmusar da su ga baki ɗaya jiya da daddare. Jiya da daddare Jamhuriyar Musulunci ta lalata, wato ta dinga bin bayanan sirri inda aka dinga ɗaukan sojojin American wa'inda ba su shi wanda suka tsira, aka dinga kai su gidaje gidaje, anguyoyi, inda Jamhuriyar Musulunci ta samu bayanan sirri ta dinga kai manya manyan hare-hare ta gama da su. Sannan Jamhuriyar Musulunci ta ce kuma ta gode wa 'yan ƙasar bisa bayanan sirri suka bata na inda America take jibge makamanta da kuma jiragenta, inda jiya ta ce ta lalata jiragen dakon sojoji da kuma jiragen yaƙi da kuma wani ɓoyayyen guri wanda za ku ga an kai masa hari, gashi nan cikin dare ne a bayan gari wanda babu wanda ya sani, inda tun da Jamhuriyar Musulunci ta kai masa hari a jiya da daddare har yanzu ba mabamai ne suke fashewa a gurin. Har yanzu ba mabamai ne suke fashewa, ba su mutu ba, wanda karan ba mabamai yan ƙasa suke ji har ta kai ta kawo ƙasa tana jijjiga saboda zunzurutun abubuwan da suke fashewa a wannan gurin. A jiya fa da daddare aka yi haka, daidai lokacin da hankalin mu ya koma filin ƙwallo. Mu kanmu fa Jamhuriyar Musulunci idan ta daki nan ta daki nan fa rikitar da mu take. Nan gaba fa bayanan Jamhuriyar Musulunci sai dai mu dinga kawo muku wanda ya wuce, ba fa wanda aka yi shi a lokacin ba, saboda mu kan ba sani zabi ba, sai dai idan abin ya faru sannan kuma mu gani daga baya, sannan mu kawo muku labari. Amma wai mu ce gashi nan yanzu ana yin abu kaza a daidai a yanzu, ya riga ya ƙure. Yanzu wani sabon game take yi musu kawai, za ta mai da hankalinku nan sannan da gara kunan kun duk da haka fa ana nan ana wuta fa, suna nan suna ta wuta, sai dai wannan wasan yara ce, bai kamata ba mu kata midiya ba. Suna nan suna kaiwa Jamhuriyar Musulunci hare-hare, tana kakkaɓewa, suna amfani da jirage marasa matuki tana kakkaɓewa. Abun ma abun wasa ne, abun dariya ne. Ashe ita nan tana nan tana bin sauran sojojin da suka tsira, tana ragargazar su, sauran bayanan sirrin da inda aka zo aka ajiye makamai tana tarwatsa su, inda ta fito ta yi ƙarin godiya a yau. Saboda haka a ci gaba da jama'a, a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya raka wannan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. To alhamdulillah jama'a, a yau ne dakarunmu dakarun Musulunci na Gaza suka fitar da babbar sanarwa na zaɓen sabon shugabansu, wato Khalil Yahaya, wanda suka zaɓe shi a matsayin shugaba, wato dakarunmu dakarun Musulunci na Gaza, dakarun Hamas kenan, wanda suka fitar da wannan babban jami'in ko kuma in ce babban shugaba nasu wanda suka yi mubaya'a da shi, saboda kun san tun lokacin da aka shahadantar da sauran shugabanninsu ba su fitar da zababben shugaba ba, sai dai a bada riƙon ƙwarya da kuma ƙalubale da suke ta samun gani suke ta haɗuwa da shi wajen fidda shugaba, wanda a latilas ƙasar mamaya da sauran munafukan ƙasashen Larabawa sai sun kawo musu shugaban da ba su yarda da shi ba, wanda ake ganin cewa ba zai yi musu abin da suke so ba, ko kuma za a iya haɗa baki da shi wajen ganin ƙarshen su baki ɗaya. Wato a yau ne dai bayan sun haɗa kan suka fitar da wannan babban a sabon shugaban nasu, wato Khalil Yahaya, wanda kuma shi ma daman jami'i ne daga cikin wannan ƙungiya, kuma ya yi hidima sosai, wanda ƙasar mamaya ta so ta shahandatar da shi tun lokacin da ake fafatawa, lokacin da ake yawan fafatawa, wanda dalilin ganin duk da ba shugaba bane a wannan lokacin, amma yana da mutunci da daraja kuma da matsayi a cikin wannan tafiya, wanda ƙasar mamaya ta sha ta kai hari, ta sha ta kai masa hari, Allah yana kuɓutar da shi, wanda cikin ikon Allah ma dalilin kai masa hare-hare da ake yi har an shahadantar da 'ya'yansa da kuma matarsa da kuma sauran 'yan uwansa, wanda an kai hari ga baki ɗaya da zimmar ko yana ciki kuma baya ciki, amma an shahadantar da kowanne nasa, wanda cikin ikon Allah sun fito sun tabbatar da shi a matsayin shugaba, kuma ya fito ya yi kyakkyawan bayani akan tafiyar Palestine ga baki ɗaya.
Ya fito ya yi babban bayani akan abubuwan da suke damunsa da kuma abubuwan da kalubalen da suke fuskanta a daidai lokacin da aka yi tunanin cewa za a yi sulhu kuma za a sakar musu damammaki, sannan kuma ƙasar mamaya za ta daina kai musu hare-hare, wanda ya ce babu ɗaya da ya canja illa hare-hare da kuma kai manya-manyan hare-hare da ko in kula da sauran waɗanda suka wuce gaba suka yi, wanda ya fito ya bayanin cewa akwai yiwuwar cewa fa jiya za ta koma yau, ma'ana za su ƙara ɗaukan makamansu su ƙara fuskantar ƙasar mamaya gadan-gadan in har ba a daidaituwar a tsagaita wuta ba ko kuma karya yarjejeniya ba. Wato wannan bawan Allah da ya yi bayani sosai wanda ya jijjiga duniya sosai, kuma ya fito da ƙarfinsa ne kuma da niyyarsa ko a buga ko a dakata ko kuma a ci gaba da yaƙi. Saboda haka ku ci gaba da yi masa addu'a, Ubangiji Allah ya kare shi, Allah ya tsare shi, Allah ya kare mutanen Falastin da ma al'ummar Falastin da suke fuskantar hare-hare na yau da kullum. Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan ƙasa munafuka, ƙasa wacce ta zo ta rikitar da duniya, ta zo ta samu bayan Allah take so ta tayar musu hankali, ta tarwa dangi hankali, kuma ta ci gaba da kashe wanda take so, wanda suke so su maida ala tilas dole sai an yi musu biyayya ko ba dan Allah ba, wanda kuma cikin ikon Allah a yanzu haka suna ganin ƙalubale da yake ta fito musu ta ko ta ina. Kuma mun tabbatar da addu'o'inku ne, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su don.